Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, to ya Muhammad, sal, ka roƙe ni. Duk wanda ya samu irin wannan dama bai kamata a rabu da ni ba tare da an roƙe ni ba, saboda ni mai bayarwa. Roƙe ni in baka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ga annabinsa. Ka roƙe ni ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda shine malamai suke cewa in ka lura da yadda sunna ta karantar, ana son ƙarshen abu a gabatar da addu'a. Shi yasa a sallah aka fi so ka yi addu'ar ka kafin ka yi sallama, domin da zaran ka yi sallama ka gama sallah. Amma kafin ka yi sallama to ka yi addu'a, saboda ƙarshen ganawarka da Allah subhanahu wa ta'ala kenan. An taho ƙarshen ganawar Allah da manzo, sai Allah Maɗaukaki ya ce, ya Muhammad, sal, ka roƙi bukatarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a riwaya ta biyu ya ce Allah Maɗaukaki da kansa ya ce, to bari in koya maka addu'ar da tafi dacewa. Allah da kansa ya koyar ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan addu'an. Ka riƙa cewa, Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakini wa an taghfira li wa tarhamani wa iza aradta fitnata qaumin fatawaffani ghayra maftun. Kuma bai tsaya haka ba, ka riƙa cewa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Kaga Allah da kansa ya koyar da addu'an nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa ka gane muhimmancin wannan addu'a. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka koyi addu'an nan ka riƙa yi. Yana faɗa Allah, manzon Allah yayi wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati, ya Allah ina roƙonka ka bani damar aikata alkhairi. Domin wallahi alkhairi da kake gani sai Allah ya baka iko, baka iyawa, baka iyawa sai da ikon Allah. Amma zuciya tana so, za ka yi ta cewa ina ma ina da kaza in yi kaza, har ka mutu baka yi ba, saboda Allah bai baka dama ba. Sai Allah ya baka dama kamar zaka kafin zaka iya aikata wani alkhairi. To ka roki Allah ya baka wannan dama. As'aluka fi'ilal khairati wa tarkal munkarati. Allah ina roƙonka ka bani mummunan aiki, domin idan Allah bai ga dama ba baka iya bari. Idan mutum yana aikata wani abu mara kyau ya riƙe wannan addu'a, ana fatan Allah zai raba shi da shi, saboda addu'an Allah da kansa ya koyar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ina roƙonka aikata alkhairi da barin munanan ayyuka, wa hubbal masakini, da son talakawa, wa an taghfira li wa tarhamani, ka gafarta min, ina roƙonka ka yi min rahama. Wa iza aratta fitnata qaumi, idan kayi nufin zaka jefa fitina ga wata jama'a, ina roƙonka ya Allah fa tawaffani ghayra maftun, ka amshi raina ba tare da na samu fitina cikin aqidata ba. Domin fitina mafi muni ita ce fitina da za ta raba mutum da imani a ƙarshen rayuwarsa. Wannan addu'a Allah ya koyar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma ka riƙa cewa as'aluka hubbaka, Allah ina roƙonka ka bani son ka a zuciyata. Allah ka sa min son ka a zuciyata. Ba shikenan ba, wa hubba man yuhibbuka, ka sa min son masoyinka, domin son masoyi imani ne. Ba ƙaramar musiba ba ne a samu mutane suna da ƙiyayya ma juna alhali suna musulmai. Mutane suna musulmai a samu suna ƙin juna, ba ƙaramin musiba ba ne. Son masoyin Allah wallahi ibada ce. Allah yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka riƙa roƙona in baka so na, sannan in baka son masoyina, wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika, in baka son aikin da zai matsa da bawa har ma ya kai ga samun son Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso ƙarshen wannan fa hadisin Mu'azu dan Jabal ne ya ba da labari. Mu'azu ibn Jabal, sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'azu ibn Jabal ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu irin ganawa yadda ta kasance tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, har ma an zo ƙarshe sai manzon Allah ya ce masahabbai da suke zaune a masallacin, innaha haqqun, abin da na gaya muku gaskiya ne wallahi.